بنصر الله وبالتمكين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu mai tarin albarka wanda muka sa masa suna da Ashikul Janna, mai son shiga gidan aljanna. A halakokin baya mun yi magana bayani akan aljanna da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan ma da bayansa a cikin wannan gida na aljanna, na daga ni'imomi da kwanciyar hankali da jin daɗi. Daga kowane musulmi a duniya burin shi bayan ya mutu ko kuma bayan ya gama wannan rayuwa ta gidan duniya, ya je ya samu wannan ni'ima, ya samu wannan kwanciyar hankali wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar. Ya za a yi ka samu wannan kwanciyar hankalin? Waɗanne ayyuka ne ake so musulmi ya yi saboda ya samu dacewa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar mishi a cikin wancan gida na aljanna? Shine a cikin wannan halkan da kuma halakokin da za su zo nan gaba za mu yi bayani a kai. Daga ciki za mu lissafo su ɗaya bayan ɗaya, suna da yawa, amma dai saboda a ɗan haddade ma mutane, a ɗan yi ishara cewa idan kai kaza, idan kai kaza, idan kai kaza za ka shiga aljanna, idan kai kaza za ka shiga aljanna. Mutane su ma sai su ƙara bincike su gane hanyoyin da ya kamata mutum ko kuma ayyukan da ya kamata mutum ya yi saboda ya samu dacewa da gidan aljanna. Abu na farko, mutumin da ya kiyaye waɗannan sallolin guda biyu, ba ana nufi cewa kada ka kiyaye wato sauran salloli ba ne. Mutumin da ya kiyaye sallar la'asar da sallar asubahi, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutumin da ya kiyaye wa'annan sallolin yake yin su a cikin jama'a, sallar asuba, saboda sallar asuba akwai mashakka, akwai takuruwa kaɗan cewa mutum zai yanke baccin shi ya tashi, abin da zai fara idan ya tashi zai je yi sallah. Da haka da dama daga cikin mutane ba su yin sallar asuba, da dama daga cikin ko matasa har ma da wasu manyan mutane za a ga ba su ba sallar asuba muhimmanci. To manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya kiyaye sallar asubahi a cikin jama'a, sannan ya kiyaye sallar la'asar a cikin jama'a, wannan salloli guda biyu duk mutumin da ya kiyaye su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dakhala aljanna, ba ma zai shiga ba, ya riga ya shiga cikin gidan aljanna. Da ka yan uwa, wannan ganima ce, ba abin da Allah subhanahu wata'ala kawai ke son so kai sai ka kiyaye wannan salloli ga baki ɗayansu. Amma aka khassasa wannan aka ce ka kiyaye sallar azhar, kai sallar la'asar da kuma sallar asuba. Da haka a cikin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk mutumin da zai iya cewa kada sallah kafin fitowar rana ta kubuce mishi da kuma sallah kafin faɗuwar rana, wannan yake nuna maka muhimmancin sallar asuba da kuma muhimmancin sallar la'asar. Tafsirin wannan ayan ya zo akan cewa abin da ake nufi da hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Aisha radiyallahu anha take cewa abin da ake nufi salatul wusta salatul asr, sallar la'asar, saboda shi ma lokacin sallar la'asar Za a ga yawanci mutum ya kwanta bayan sallar azahar, don haka akwai takuruwa bancin kayi aiki ka gaji daga baya kuma ka tashi ka ce za ka je kai sallah. Amma saboda Allah ya gwada imaninka, ya gwada cewa lallai kai shin kai bawa ne da gaske, sai ya sanya ka cewa ka tashi a wannan lokacin ka je ka bauta mishi. Na farko kenan. Abu na biyu, alhajjil mabrur. Alhajjil mabrur shine mutumin da ya aikin hajji karɓaɓɓe. Wannan yana da dangantaka da wanda Allah subhanahu wata'ala ya yassare mishi, ya yalwata mishi a cikin arziki, ya ba shi iko na zuwa sauke wannan farali na hajji, hajjil mabrur. Manzo Allah subhanahu wata'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa hajjil mabrur, ko kuma duk mutumin da hajjil mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Karɓaɓɓen hajji wanda mutum ya yi shi ba tare da wasu kurakurai ba, ba tare da ya yi abubuwan da suke ɓata aikin hajji ba. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ba shi da sakamako sai dai gidan aljanna. Abu na uku, kathratu siyam, yawan yin azumi. Ana nufi a nan gurin azumin nafila. Azumin nafila. Saboda hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. A cikin gidan aljanna akwai wata ƙofa wanda ake kiranta Ar-Rayyan. Inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan. A cikin gidan aljanna akwai wata ƙofa wanda ake kiranta Ar-Rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyamah. Ranar tashin alkiyama babu wanda zai shiga wannan ƙofa, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofan sai mutanen da suke azumi, mutumin da yake yawan azumi. Allah subhanahu wata'ala a rana za a yi kira a ce aina sa'imun, a ce ina waɗanda suke yawan yin azumi. Fa yaqumun, an tara mutane gabaki ɗaya, da ka waɗanda suke yawan azumi za su miƙe, a ce musu tashi. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum fa idza dakhalu ughliqa falam yudkhal minhu ahad. Idan suka tashi suka shiga, za a kulle kofan, babu kuma wanda zai ƙara shiga ta wannan kofan. Wannan kofan na masu yin azumi ne. Azumi na nan, azumin Litinin da Alhamis, azumin ayin wato ayyamul bid, ranar 13 ga wata da 14 da 15 ga watan musulunci. Sannan ga azumomi nan da dama, azumin siyamu Dawud, mutumin da Allah subhanahu wataala ya ba shi iko da ƙarfi ne kan zai haka. Da haka wannan ita ma garaɓasa ce wanda musulmi zai amfani da ita ta wato ta hanyar da zai samu shiga cikin gidan aljanna, yawan yin azumi. Abu na huɗu, as-salatu ala mawaqitiha wa birrul walidain, yin sallah akan lokaci da kuma yi ma iyaye da'a. Yin sallah akan lokaci da kuma yi ma iyaye da'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yana cewa Abdullahi ibn Mas'ud ya tambaye manzo Allah, qala qultu ya nabiy Allah ayyul a'mali aqrabu ila aljanna. Ya manzon Allah, wani aiki ne yafi kusantar da ni zuwa ga aljanna? Wani aiki ne yafi kusantar da ni zuwa ga aljanna? Qala as-salatu ala mawaqitiha. Shi ne yin sallah. Manzo Allah ke ce ma Abdullahi bin Mas'ud cewa sallah akan lokacinta. Qultu wa madha ya nabi Allah, kuma sai me ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala birrul walidain, yi ma iyaye da'a. Wanda da dama daga cikin mun rasa wannan abin. Mutum zai ta yin ainihin wasu abubuwa, amma idan aka zo wannan ɓangaren na yi ma iyaye da'a sai ga mutum ya sa fiye a ciki. Qultu wa madha ya nabi Allah, sai me kuma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala al jihadu fi sabilillah. Da haka as-salatu ala mawaqitiha, birrul walidain, al jihadu fi sabilillah. Wa'annan abubuwan guda uku su ma sukan sa mutum ya shiga cikin gidan aljanna. Abu na biyar, man ahsa asma'illahi al-husna.
Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da sunaye 99 kyawawa. Duk mutumin da ya kiyaye su, abin da ake nufi da kiyayewa shine ka haddace su, sannan kuma ka yi imani da abin da suna da ainihin ma'anan sunayen, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine Ar-Razzaq, shine wanda yake azartawa. Allah subhanahu wa ta'ala shine Al-Quddus. Allah subhanahu wa ta'ala shine Al-Halim. Allah subhanahu wa ta'ala shine Al-Ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala huwal Muntakim. Da haka kai imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani sufofin. Da haka Ar-Razzaq, mai azartawa, baka neman arziki a gurin kowa sai shi. Al-Alim, masani, baka neman sani Allah sanar da kai, wato baka neman sani sai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kake roƙon shi ya sanar da kai. Da haka Al-Ghafur, Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne. Da haka baka neman gafara gurin wani mutumi a duniyar nan, la malakun mukarrab wala nabi mursal, baka neman wani da ya gafarta maka zunubanka sai dai gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka baka yi sujada ka sa goshinka a ƙasa ka yi ma wani mutum ko wani aljani ko wani abin da sujada sai Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne ya halicce ka. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye guda 99, mi'atan illa wahid, 100 babu ɗaya. Da haka man ahsaha dakhala aljanna, wanda zai kiyaye wannan, wannan mutumin shine zai kasance ɗan aljanna. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su, ya haddace, sannan ya yi amfani da ma'anonin wannan, ya fassara su, ya mai da su ita ce rayuwarsa. Da haka baya neman taimakon kowa sai gurin Allah, baya neman komai sai gurin Allah. Da haka lokacin da wani zai ba shi haushi ya yi fushi, sai tuna ai Allah Halim, Allah subhanahu wa ta'ala Allah mai, wato Allah mai haƙuri ne, shi ma sai ya haƙuri akan abin da aka mashi. Wannan kenan. Abu na shida, aljihadu fi sabilillah, yin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Yin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mutumin da ya fita ya je ya ba da rayuwarsa, ya ba da ransa, ya ba da lokacinsa, jihadi bi mafhumil am. Amma a nan gurin ana nufi jihadi wanda ya kasance mutum zai fita ya ba da ransa, ba don komai ba saboda ya kiyaye wannan addini, ba don neman wani abu ba na gidan duniya, lala, ya fita ne saboda ya kare addinin Allah, saboda addinin musulunci shine gaskiya. Dan haka ma daman addinin musulunci shine gaskiya, la budda lil haqqi min quwwatin tahmi. Da haka addini ne na gaskiya, dan haka dole yana buƙatan wani ƙarfi wanda zai kare wannan gaskiya. Da haka wannan ke. Abu na bakwai, imatatul adha anit tariq. Abu ne mai sauƙi, amma mai sauƙi ne a gurin mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko. Mai sauƙi ne a gurin mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin ya ce, wani mutumi ya zo ya wuce akan titi, sai ya ga kamar tushen bishiya, ko kuma sai ya ga wata ƙazanta haka akan titi inda mutane suke wucewa. Wannan mutum ya ce, ni ko sai na cire wannan tushen bishiyan, ko kuma sai na cire wannan ƙazantan daga kan hanya inda musulmi suke bi, saboda kada musulmi su zo su wuce, mutane su zo su wuce su cutu. Wannan aiki da ya yi, kawai ka zo wuce da safe ka kwalba akan titi, yara suna wuce abin da makaranta, za ka wuce ka ga wani abu, tabbas duk wanda ya zo in ya bige da wannan abin zai ciwo, wani dutse ya fito daga ƙasa. Da haka mutum ya samu ya cire wannan abin ya kai shi gefe ya aje shi, ya cire ma musulmi duk wani abin cutuwa akan hanyar da suke bi suke wucewa. Wannan mutumin da ya yi wannan ɗan wannan aikin, ku duba ƙanƙancin shi, amma subhanallah, wannan aikin shi ya sanadiyar shigan shi cikin gidan aljanna. Da haka kusan abubuwan suna da yawa, abubuwa ne kaɗan, alhali idan mutum kuma ya duba su sai ga dama daga cikin mutane Ba su iya suna iya. Zan dakata a nan, sai wata halka in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
املأ قلبك بالإيمان.